Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Rahotanni suna bayyana cewa a yau Alhamis ake so za a ci gaba da sauraron ƙarar zaɓen 2023 na gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da abokin takararsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda wasu rahotannin suke bayyana cewa a yau dai ake sa ran cewa kotun ƙolin za ta yanke hukuncin wanda ya ci zaɓen 2023 a tsakaninsu. Haka zalika za ku ji cewa ɗaukacin malaman jihar Kano sun yi kira ga kotun ƙoli da ta tabbatar da adalci a wannan zaɓe na 2023 da za a gabatar. A kotun ƙolin sun tabbatar da cewa kotun ta kasance ta aikata gaskiya a wannan rantsar da zaɓen wanda ya ci a tsakaninsu. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowar ka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Rahotanni suna bayyana cewa a yau dai ake sa ran za a ci gaba da sauraron ƙaran zaɓen 2023 na gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da abokin takararsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. A yau dai Alhamis ɗin wasu daga cikin mutanen jihar Kano suke ta addu'a da kan cewa in Allah ya yarda Abba Gida Gida ne zai ci wannan zaɓe a kotu. Wasu kuma suna cewa in Allah ya yarda Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC shine zai ci wannan zaɓe. Mu dai sai dai mu ce Allah ya tabbatar mana da mafi alhairi a wannan zaɓe. Haka zalika za ku ji cewa ɗaukacin malaman jihar Kano sun fito sun bayyana wa kotun ƙoli da kan cewa ta tabbatar ta gabatar da adalci a wannan zaɓe na 2023 da ita ce za ta yanke wanda ya ci wannan zaɓe. Ana dai bayyana cewa a yau Alhamis ɗin in aka ci gaba da sauraron wannan ƙarar, za a yanke wanda ya ci wannan zaɓe na 2023 tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da abokin takararsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC ɗin. A yanzu dai ana sa ran cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf cikakken ɗan jam'iyyar ta NNPP ne. A baya-baya dai a binciken da kotun ta gabatar an tabbatar da cewa shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ba ɗan cikakkiyar jam'iyyar ta NNPP ba ne. A dai binciken dai da kotun dai ta gabatar da wasu manya-manyan hujjoji, kuma daga baya aka cewa Abba Gida Gida ɗan jam'iyyar ta NNPP ne. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya.